Hello, my people. Good morning, afternoon, evening from wherever you are watching me. Welcome to Hannatu's Corner once again. Thank you so much for all your likes and subscription. I'm here again this time around. If you are here listening to me for the first time, this is a very important message. I want to specifically address the former governor of Kaduna State, Malam Nasir El-Rufai. Recently, he made a video in Hausa, and I'm here as one of the people concerned to just talk to him. So please, if you come across this video, I want you to continue to share it until it gets to the right person. Until it gets to the right person, I want this message. I want Malam Nasir El-Rufai to listen to me. I'm one of the just not nobody, but one of the people around that have been listening to him. Malam Nasir El-Rufai, wherever you are, I greet you. I don't have anything really against you. I don't have, you have nothing join me together with you. I don't have anything against you. I don't hate you. And for your information, no Christian hates you, although I can see that you have so much hatred for Christians for whatever reason. But I know that by virtue of the spirit behind Christians and Christianity, Christians do not hate. So no, I don't hate you. No Christian hates you by the grace of God. But I'm here to just talk to you as my name is Hannatu. Welcome to Hannatu's Corner. This corner is for peace, is for unity of especially northern Nigeria. I am a Hausa Christian, Hausa in all direction. I am the Hausa Christian. You can say wherever, however you want to describe me, but I'm just a Hausa woman, Hausa Christian by the grace of God. And I believe this channel is for broadcasting, bringing awareness of the Hausa Christian community, and also speaking about the true state of the political situation of the people of northern Nigeria that people do not know about, or some know about, but people don't care. So this is this channel. Ni ce Hannatu, sunana Hannatu, ni Bahaushiya ce, ni Kirista ce. Ko da yake na lura da cewa koma meye kake da shi game da Kirista, ka ƙi jininsu, kana tsananin ƙiyayya da su, gaba da su, wanda kuma su ba sa gaba da kai. Ni a matsayina na mutum, ni ba ka taɓa yi min komai ba, ban da wani gaba da kai, ban da wani matsala da kai. In fact, in ma faɗi gaskiya, cikin ayyukan da kai na aikin gwamna na Kaduna, ka yi iya ƙoƙarinka in za a faɗi gaskiya, wa'anda ma suka sauran gwamnonin jihar, sauran gwamnonin Arewa, in za a yi magana, inda sun yi kamar kai, da Arewa ma ta fi canza fiye da haka. Amma game da maganganunka game da Kiristoci, ka ɗora musu karan tsana da tsananin gaba, wanda su kuma ba haka suke ba. You are making a mistake. You don't know much about Christians and the Christian God and what Christianity stands for. No Christian hates you. We don't hate you. We don't wish you bad. We don't wish you evil. In fact, I can tell you categorically, the people that hate you are the very people around you that are flattering you, that are clapping their hands for you, flattering you, telling you, "Go ahead, you are doing well." All those people that have surrounded you They are the actual people that hate you. Really. Bahaushe ya ce ba a yin mugun sarki sai mugun bafade. Duk wa'annan fadawan, duk wa'annan mutanen da ka kewaye kanka da su, wa'anda kake sauraron su, wa'anda suke taɓa ma hannu suna cewa ci gaba, ci gaba, yadda kake gaba da Kiristoci, kake zagin Kiristoci, kake da tsananin ƙiyayya da gaba da Kiristoci, wa'annan su ne ba su son ka. Su ne ba su son ka da ba su son gobanka ta kyau. Su ne ba su neman ka da abin kirki. Dalilin da ya sa kawai suke kewaye da rayuwarka saboda abin da suke samu daga wurinka. Amma mu Kirista ba mu da mugun nufi game da kai. Abin da kawai ke akwai shine Allah nan na Kiristoci wanda shi ya halicce ka. Allah da Kiristoci ke bauta wanda shi ya halicce ka, shi ya san yadda zai yi da kai. In abin da kake yi da kuma kake wa Kiristoci ya mai daidai, to mu ma haka. Amma in bai mashi daidai ba, shi zai ansa maka da kanshi. I have listened to your video of recent as you speak in Hausa. As I say, I'm a Hausa woman. The way you are talking, you are actually hitting the policy. You are actually stirring up strife and division in northern Nigeria and all over Nigeria as a whole. That can actually, if there are about 10 people like you, Malam Nasir El-Rufai, 10 people like you, people of position like you that are speaking like you is enough to break this nation. Now, let me say this categorically. This nation can break today or whatever. The Biafrans can go and start their Republic of Biafra. Yorubas can go and start their Oduduwa Republic. And whosoever need to go can go. But when it comes to we here in the north, 'yan Arewa, ko da mun zo mun fara Arewa Republic, we are here. You may not know much about us. I'm talking to you about we, the Hausas that are Christians, and the Fulanis that are Christian, because we are many. Although you have been trampling over us, some of your people are persecuting us and suppressing us so that people don't know about us, don't know about existence. You don't take us as anything. You don't take us as any serious-minded set of people. But I'm telling you, we are here. In this northwestern Nigeria, we are here and we are not few in number. The Hausas that are Christians, it will amaze you. And the Fulanis that are Christians. And even if this nation is to divide today, we, the Hausas that are Christian, we don't have any other land to go to. We don't have any other place to go to. This is our mother, this is our forefathers' land that they left for us. We don't have anybody anywhere to go to. We remain here. And we are not ready to become Muslims. Muna nan mu Hausawa Kiristoci. Muna nan a arewa ta yamma ta Najeriya. Muna nan ba 'yan kaɗan ba ne. Jingim da mu, muna nan jingim da mu, ƙauye-ƙauye, gari-gari, daji-daji, muna nan kuma a shirye muke mu ci gaba da addininmu na Kirista, na bin Allah mai rai ta wurin Yesu Almasihu, kuma ba mu da niyyar mu canza, ba mu da niyyar koma me zai faru gobe mu je mu kama sallah. A shirye muke a yayyanka mu, a shirye muke a daddatse mu saboda Yesu Almasihu. I have listened to your video. For those of you, I know many, many have watched the video, and for those of you that have not seen this video, you have not watched the video, please, the video that Malam Nasir El-Rufai, the former governor of Kaduna State, have just released after election, addressing the ulamas, addressing the various malams and the imams and the ulamas and the leaders of a particular Islamic sect. I want you to watch video, and when you finish watching the video, I will come back, we'll round it up. Watch video.
Idan mutane suka tambaye ni me yasa na ɗauki Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe ta zama mataimakiya ta 2019, Ina gaya musu cewa na ɗaya, na tsaya na yi lissafi, yawanci waɗanda ba musulmi ba su zaɓen jam'iyyarmu yawanci. Saboda haka me yasa zan ba su mataimaki? Na yi lissafi, za mu iya cin zaɓen ba tare da mun ba su ba. Na ɗaya kenan. Wannan siyasa ne, so kake ka ci zaɓe, kana neman mutanen da za su zaɓe ka. Mun tsaya mun duba tun da aka fara demokradiyya, mun duba inda muke cin zaɓe da inda ba ma ci. Mun yi wannan lissafin a siyasance kenan. Amma na biyu, abin da muka so mu nuna, kuma cikin shekara 4 na alhamdulillahi mun nuna, shine gwamnati wanda gwamna musulmi ne, mataimakiyar gwamna musulmi ne, SSG musulmi, chief of staff musulmi, kwamishinan kuɗi musulmi, ba zai cuci Krista ba a Kaduna. Kuma duk inda muka je muna gaya musu cewa eh, haka ne, duk saman gwamnatinmu eh musulmi ne, amma akwai Christian guda ɗaya a jihar Kaduna da zai fito ya ce an zalunce shi, ba a ba shi hakkinsa ba? Akwai gundumar da ba mu gyara makaranta ba? Akwai gundumar da ba mu yi asibiti ba? Akwai inda ba mu je mun yi hanyoyi ba? Akwai inda ba mu taimaki manoma ba, ko sun zaɓe mu ko ba su zaɓe mu ba? Mun ba kowa hakkinsu. Of course, Kubau sun fi zaɓen mu, saboda haka zan je Kubau in ɗan ƙara musu wani abu. Ko domin sun zaɓe mu, abinda zan ba Jaba zan ƙara ma Kubau, tunda Jaba ba su zaɓe mu ba, amma mun ba su hakkinsu. Kuma abinda ku limamai da ulama kuka koya mana kenan, shugabancin musulunci na adalci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ya zauna da wayanda ba musulmi ba, da Yahudawa, da Kirista, da wayanda ma kafirai ne, amma suna ce mishi amin don yi musu adalci. Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, dukkansu sun yi musu adalci. Ba wanda zai ce don shi ba musulmi ba ne an take hakkinsa, sai dai dama wanda ya fi son ka za ka ɗan ƙara mishi, amma ba za ka ɗauki hakkin wani ba. Kullum ina tambayar su, ko da muka je muna kamfen wannan zaɓen, suka ce kaza kaza, in ce eh, gaskiya ne, muna neman wanda za su yi aiki ne, ba mu duba addinin. Of course muna duba addini, amma ba zan faɗi haka ba. Amma abin da nake tambaya, wa aka zalunta? Ka tashi ka gaya mana in gwamnatin nan ta zalunce ka. Ba ansa. Sai dai kawai ka ce da ka saba iskanci, ka saba kashe mutane, mun taka ma birki, ko ka saba rufe hanya, mun ce in kai haka ga abin da zai biyo baya, kuma ka san za mu yi. Abin da muka yi kenan shekara 4n nan, da ni da abokan aikina. Kuma abin da muka sake nunawa kenan tun da Sanata Uba Sani da Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe ta sun sake cin zaɓensu duk da taron dangin addini da aka yi mana. Kuma ku malaman da ke nan da limamai, ku kuka yi aikin, ba ma 'yan siyasan ba. 'Yan siyasan cutar mu suka yi, wallahi ku ne. Kuma shi da Sanata Uba Sani ya san haka, mun sani, mun san waɗanda suka karɓi kuɗi ranar zaɓe suka kashe wayan, suka kwanta gida ba su ma fito ba. Amma mun san 'yan agaji da suka je su ne polling unit agents, wayanda muka biya su je su kare ƙuri'an ba su fito ba, sai 'yan agaji. Saboda haka mun sani kuma mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Kuma yadda kuka jajirce kuka ba mu goyon baya, don Allah don Annabi ina roƙonku ku ƙara jajircewa domin a ba Sanata Uba Sani goyon baya in ya gama wannan shekara 4n ya sake, sannan mu ci gaba mu nuna ma mutane cewa shugabancin musulunci bai nuna bambanci, amma baya son izgili, baya son rashin mutunci. Abinda kawai muke so mu nuna kenan. Kuma mun fara, amma ba a gama ba. Sai an kaman shekara 20 ana haka sai kowa ya gane.
Saboda haka bayan Uba ya gama ya sake 16 ko sai a sake wani shekara 24, sai kowa ya ce, "OK, mun gane, mun san matsayinmu, kuma mun san musulmin nan ba za su cuce mu ba." Shikenan, sai ga an zauna lafiya. Wallahi tallahi, abinda muka fara tsari kenan tun da muka fito muna neman shugabancin nan. Kuma da taimakon Allah da addu'o'inku da jajircewanku muna kan hanya. Allah ya saka muku da alheri.
Watch video. Now you have watched this video. For those of you that do not understand Hausa, abin da El-Rufai, what he is talking about is that they have gained victory and what they have done in Kaduna State to ensure Muslim Muslim ticket, and they have replicated the same thing nationally to ensure Muslim Muslim ticket, to ensure that Bola Ahmed Tinubu have become the president of the nation is Muslim Muslim ticket, and that in Kaduna State they were fair to Christians. They did not cheat on Christians, even though they want to make a statement. By the time they repeat the same thing for the next 20 years, it's Muslim Muslim ticket that is ruling for the next 20 years in Kaduna State and even in the nation. All the Christians will know their level, and that since they declare that the CAN and Christians and CAN were all doing all the propaganda around until when they declare Bola Ahmed Tinubu winner, everywhere is quiet. CAN, they have quiet. CAN is quiet. Peter Obi have found his level now, and so on and so on. That's what the little I can say. But the truth is that I want El-Rufai, I want you to know that you are fighting people that are not fighting you. You are fighting and hating people that have no offense towards you. Christians are not fighting you. Christians in Nigeria are not your enemies. Christians do not hate Muslims the way you are putting. Christians are not the enemies of Muslims the way you are putting. Christians have a good heart towards Muslims. By virtue of our teaching, we are even taught to even love our enemies, to even pray for them. And that is what we are doing in every church. We love even you. We pray for you unless you refuse to change until you die the way you are. Then we have finished our assignments. But we don't wish you evil. And when you wish somebody that do not wish you evil, you reap what you sow. You reap what you sow. An ce in za ka gina ramin mugunta, ka gina daidai kirjinka, domin watakil kai ne ka faɗa. In ka taso kana gina ramin mugunta ma Kiristoci a Najeriya, a Kaduna State, a Najeriya, ka riƙa ginawa daidai ƙirjinka. Domin mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, mutanen da ba su ɓata ma ba, mutanen da ba su ƙi jininka ba, ka ɗauki karan tsana ka ɗora masu da tsaba tsananin ƙiyayya da tsananin gaba. Kana danne musu haki. Ka je Southern Kaduna a yi kashe-kashe, a wulaƙanta mutane, a yi kashe-kashe, ko jaje, ko jaje daga wurinka. Mutanen nan Allah ne ya halicce su. Muna nan, mu ma Hausawa Kirista, muna nan a shirye muke. Ko ma me zai faru, muna tare da Yesu Almasihu. Da Hausawa Kirista, da Fulani Kirista waɗanda ba kwa magana su. Akwai yarurruka da yawa a arewacin Najeriya, ko ma da an raba Najeriya. Muna nan jingim, sama da yarurruka 200 a arewacin Najeriya da ke Kiristoci, wanda baya ga sauran yare, mu Hausawa Kirista. Mu Hausawa Kirista, ina tabbatar maka da cewa ni Hannatu, ɗiyar Kanawa da Katsinawa, muna nan jingim Hausawa Kirista, ba yadda za ku yi da mu. Kun yi shekara da shekaru, wasu daga cikinku kuna danne mana haki, kun hana mu aikin gwamnati, mu je makaranta, aikin gwamnati ko wani matsayi ko wani abin yi dai a ƙasa. Illa iyaka mun dogara ga gonaki da iyayenmu da kakanni suka bar mana domin ƙasarmu ce.
Amma kuma wannan ya taimaka mana. Yau halin da ake ciki, ina so in gaya maka, Malam Nasiru El-Rufai, ranka ya daɗe, an koyar da ni. By my training, I respect elders. I respect you. I'm not here to insult you. I'm not insulting anybody. I respect you as a leader forever. You will never hear me insulting you, insulting any leader. But I can tell you categorically that I'm not happy about your utterances about Christians, and I know Christians are not happy. There is difference between you are not happy with somebody, you are not happy with somebody and hating the person. Christians are not happy with your utterances, but they don't hate you. The real people that hate you are those people around your life. Are those people around your life. They don't want you to end well. They don't want you to finish well. They are clapping for you, clapping for you, clapping for you. As you are manifesting your bitterness, and they are clapping for you, clapping for you to your doom. But I trust that as you listen to me, you will turn your ways. Kana saurare na, kana iya canzawa, kana iya canza ra'ayinka game da Kiristoci. In baka canza ba, ba damuwa, muna addu'a domin ka canza. Idan baka canza ba, shi kenan. In ka canza, ina maka murna. Idan baka canza ba, kaico, ina maka juyayi. Please share this video as you come across this video until it get to the right person. Like it, subscribe to it, share it. Ba wanda zai zama shugaban ƙasa a Najeriya da ƙuri'a addini ɗaya kawai ko ƙungiya ɗaya. Peter Obi, Musulmai sun zaɓe shi, Kiristoci sun zaɓe shi, 'yan gargajiya sun zaɓe shi. Atiku Abubakar, Musulmai sun zaɓe shi, Kirista sun zaɓe shi, 'yan gargajiya sun zaɓe shi. Bola Ahmed Tinubu, Musulmai sun zaɓe shi, Kirista sun zaɓe shi, 'yan gargajiya sun zaɓe shi. Nobody can become the president of Nigeria without the vote of everybody, Christians, Muslims, and traditional worshippers. So for you to say Muslim Muslim ticket have given Islam victory, you are very, very wrong. You are very, very wrong. I hope you and your group that are having this agenda will amend your ways. You are dividing Nigeria, you are dividing the North. Northern Nigeria does not need that gospel. Northern Nigeria needs to be united. Muna so a haɗa kan 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, domin mu samu cin gaba. Mu ne koma baya. Ba mu buƙatar rabe-raben kai, mu ci gaba. Ubangiji Allah ya haɗa kan mutane. Na gode, na gode. Thank you so much. Please share this video, like it, subscribe to it until I come your way.